Ashe PDP an bata kalmar shahada.
To.
Ta musulunta. Ashe an bata kalmar shahada, ba mu sani ba, ta musulunta.
Da dai kan an
Da ai an kafirtar da ita, kuma daɗin abun wanda ya kafirtar da ita shi ya zo ya musuluntar da ita.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, ƙasar nan ana rashin kunya.
Ba kaɗan ba.
Alaramma, saurara ka ji don Allah, a baya lokacin da ka san su duk abin da suke so, to wannan abin shine sunna.
Gaskiya ne.
Duk abin da ba su so kuma wannan abin sunan shi kafirci da biɗa. Amma in dai suna son abu, duk yadda za su gyara shi sun sani. Saurara ka ji. Bismillah.
A bar ɗan siyasa ya siyasa, mai addini ya zo masallaci addinin sa mana. Akwai ɗan siyasan da ya zo masallaci ce ba shi limanci? Akwai wanda ya faɗa? Me yasa za ku je ku shiga harkar su? Ku yi ta bacci, kada ku farka har abada. Ku yi ta baccin, amma dai saƙon mu gashi na akan mimbari, kuma za mu ci gaba da tura duk lokacin da Allah ya ba mu dama. Kuma ku ci gaba da yi din, kuna nan kuna mitin, ba kwa tunanin addini. Wai kowa yau masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya riƙe matsayi a cikin wannan jam'iyya da wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, annabi ya ce, yana sha'awan ya koma ya ce PDP ta ce. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila mata hadhihi alfitna? Mutumin da zai ce Allah ya ce, yana tunanin wai zai koma ya ce jam'iyya ta ce.
To yanzu wanda ya gama wannan surutu, yau kuma wannan rana da muke magana, yau nawa? 26 ga watan 5 shekara 2026, shine kuma ya taka ya je wannan jam'iyye wanda yake cewa ya za a yi mutum mai addini ya je shiga, shine yanzu ya musuluntar da ita, yanzu ya je ya shiga, an bashi shine dan takararta na gwamna a jihar shi. Kuma baka addu'a wa lokacin da bai cikinta, baka addu'a yake yana cewa kafira ce. Saurara ka ji don Allah, saurara.
اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة، اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
Duniya tun da aka yi duniya, ni ban tsammanin an taɓa yin mara kunya kamar mai ƙarya sunna. Wai duk abin da bai so a daidai sadda bai son shi, to wannan abin kafirci ne.
Ƙwarai ko.
Ka ji cewa yake alaika bi PDP wa sa'ir jam'iyyat al-kafira. Duk wata jam'iyya ita ma ya jefa ta wadda take kafira. To tambayar da nake da ita shine, yanzu kana shiga yanzu ka musuluntar da ita kenan, cikin biyu dai, ko dai ya zama ƙazafi kai ƙarya kake ba kafirai ba ne, ko kuma ya zama yanzu kai kayi ridda.
Gaskiya ne.
Cikin biyu dai sai an yi ɗaya.
Haka yake.
Ko da ma sharri kai masu ba kafirai ba ne, ko kuma yanzu kai ma ka haƙura da musuluncin ka kafirta. Kuma yanzu da ya jefa sai kuma ya ɗauko tarihi da labaru. Farko dai tukun da ya fara jijjiga jam'iyya, ya fara bayanai irin kabbarar da ake yi akan mumbari. Saurara ka ji, yau kenan.
Muna roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma wurin gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan.
To bari ka ji kuma yanzu ya ci gaba da lissafo alkhairanta a wancan lokacin, ya faɗi alkhairai iri-iri, ya ce PDP ta kawo alkhairi kaza, ta kawo alkhairi kaza, ya ce hada kuɗaɗe da komi sun shiga aljihun jama'a a wannan lokacin. To ni abin da nake so in gane, ba magana abin da ka ce an yi wai gaskiya ne ko ƙarya ba, shin ya aka yi duk ka san an yi abubuwan ka ƙi faɗi wancan lokacin ka ce kafirai ne? Duk ya aka yi baka faɗa ba, sharrin kaɗai ka faɗa wancan lokacin.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kuma ba abin da, saurara ka ji alaramma, bari ka ji na ƙarshe.
Aka yi. Samar da jami'ar jiha a lokacin da aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin da aka samar da School of Nursing, a zamanin da aka samar da University na Kano, a zamanin da aka samar da A Bajoga a zamanin da aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da air ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri.
To yanzu ya aka yi duk wancan karin kuma baka faɗa ba? Shine abin mamaki.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan ya isa ka gane su waɗannan mutanen kawai duk abin da ka san ba su son shi to sai sun mai sharri. Duk abin da ya zo kuma suna son wannan abin to sai sun san yadda suka gyara shi. Yanzu ba babbar sallah ba ne? To yanzu da wasu ne suke ansa fatun layya, to sai sun ce a kawo hadisi, ai manzon Allah zamanin shi an yi layya. Wani sahabi ne ya taɓa yeko ya ce a kawo fatun layya a tattara abin manzon Allah? Sai an ce ina hadisin da manzon Allah ya taɓa cewa a tattara fatun layya a bashi. To amma yanzu da yake suke yi wannan abun ba biɗa ba ne, cikin sunna ne. Yanzu ma ana nan ana ba da sanarwa ana cewa duk wanda ya san yayi layya cikin yan ƙarya sunna to ya kai fata. To da a ce wata ƙungiya ke yin abun sai sun ce wannan abun biɗa ne, ko kuma a kawo ayar da ta ce a ba da fatun layya. Ko hadisi, ko su ce ina hadisin. To yanzu ka diba wannan mai ƙarya sunna kawai kasancewa wancan lokacin bai ƙauna wannan jam'iyya wata yake ƙauna, ya fake ta nan yana kamfe yana sukan waccan. Yanzu kuma da nan din aka fafake shi aka kore shi, to ya koma can yanzu kuma yana rattaba abubuwan alkhairin ta na da wadda kuma ita fa yake yi ma sharri. Kai na raye zai sha kallo. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lokaci.
Amin.
Eh, lokaci alƙali. Billahi allazi.
Lalle ka lokaci alƙali.
Eh, lokaci alƙali za ka gane shayin ruwa ne.
Ƙwarai ko.
Eh.